Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Na Fi Ƙarfin Talaka, kashi na 30. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuli an sallami Karima daga asibiti, jikinta yayi kyau sosai saboda kulawar da take samu. Alhaji Abubakar yanzu shine ya ɗauki nauyin komai na Karima da gwaggwanta, dan tuni sun zama tamkar 'yan uwan 'yan uwa. Gidan ma da suke ciki na Momi tuni an gyara musu shi, an zuba musu dukkan kayan more rayuwa. Sannan tuni aka sa Karima a makarantar a JS3 aka kai ta saboda tana da saurin fahimtar abu. A ɓangaren Umar kuwa, soyayyar matarsa kullum ƙaruwa take a zuciyarta. Musamman yanzu da ya ƙara tabbatar da ta canza daga Nur ɗin da ya santa wacce take ikirarin ta fi ƙarfin talaka. Yau ma kamar kullum suna tare da shi da ita da suna hira, wacce rabi duk ita ce take tsara yadda za su gabatar da sabgar bikin su. Umar kafe ta yi da idanuwa yana kallon ta saboda wani kyau da ya ga ta yi masa. A kullum in dai zai zo to da tarin sha'awar ta yake tafiya gida. Don ji yake kamar ya janyo kwanaki 7 da suka rage musu tare. Ganin yadda ya kafe ta da idanuwa ne yana kallon ta yasa ta tsaya da zancen da take, ta shiga hura masa iska a idonsa. Da sauri Umar ya rufe ido yana murmushi. Nur cikin shagwaba ta ce, "My husband, wannan kallo haka ko dai kana ganin muni na ne?" Umar ya kashe mata ido yana murmushi ya ce, "Ai ke baki da muni kaf a halittar ki, duk abin da kika yi kyau yake miki." Cikin jin daɗi ta rufe fuskarta tana dariya sannan ta ce, "Duk kyawu na ai ban kai ka ba, my hubby. Ka san wani abu?" Umar ya amsa da a'a, sai kin faɗa, my wife. Nur ta gyara zama tana duban sannan ta ce, "Tun lokacin da na fara ganin ka na ji na kamu da son ka. A farkon gani na da ranar da ka sa hannunka a kuncina, duk da lokacin abin da zai sa ka min nisa bana so, shi yasa ko da na kai ka division na ce za ka min aikin wankin mota na wata 2 duk dan in dinga ganin ka a tare da ni. Ko da ka fara zuwa kana wanke min mota, tun a lokacin na ajiye baccin da nake da safe, wanda a ka'ida ta sai na kai 12 ina bacci in dai ba lecture gare ni ba a school. Duk sanda ka zo ina cikin ɗaki na ina leƙen ka har ka gama aikin ka ka tafi. A ranar da na ganka tare da Husna kwana ne ina kuka, tun daga lokacin na shiga bibiyar ka har rashin sani na biyo Haidar, ji nake kai ne na zo wannan gidan da aka tsare ka." Wata ajiyar zuciya Umar ya sake sannan ya lakace mata hanci yana cewa, "Ki ce matata tun ina talakan da take so." Murmushi Nur ya sannan ta ce, "Har yanzu ni a talakan ka nake son ka, my hubby. Ina son ka sani tun daga lokacin da na fara son ka na daina kyamar dukkan wani talaka. Abinda na aikata maka na kai ka division na samu mi ka da Sister Amira zubar da hawaye, har yanzu shine yake sa ni jin rashin jin daɗi." Umar ya riko hannuwanta yana wasa da su sannan ya ce, "Wato shi yasa har yanzu kika ki zuwa ki gaida momi ko? Kin san momi na ta daban ce, ba ta da riƙe abu a cikin ranta, kuma tuntuni dama bata riƙe ki a ranta ba saboda kin riga da kin biya ta tunda kina son gudan jininta." Murmushi Nur ta yi tana rufe fuska sannan ta ce, "Duk da haka ina jin kunyar haɗuwa da ita." Umar ya ce, "Shikenan, ai Husna ta fi kiwa, ita kullum tana gidan suna tare da momi." Nur ta ce, "Ni ma za su saba da ni duk lokacin da na shiga cikin gidan." Nan suka yi ta hira har dare yayi sannan yayi mata sallama zai tafi. A hankali suka tako shi da ita yayo mata rakiya jin kun motar ita, shi kuwa Haidar da Husna a lokacin suna suka jero. Umar ya kalli Haidar sannan ya ce, "Bros, wato abin yar haka ce ko?" Haidar yana murmushi ya sannan ya ce, "Ai ku manya ne gatan wasa, shi yasa hirar ta kuma ta daban ce." Haidar ya gaisa da Nur, ita ma Husna ta gaisa da Umar. Suna shirin shiga motocinsu ne su tafi, Alhaji motar Alhaji Sharif ta danno kai. Dukkan su tsayawa suka don su gaisa da shi. Da sauri direban sai ya fito tare da buɗe masa ƙofar motar ya fito. Tunda ya hango su Umar ya canza fuska ya tunkaro su gadan-gadan, yana zuwa ya shiga kallon su ɗaya bayan ɗaya, a cikin zafi ya ƙara magana. "Waye ba ku izinin zuwar min gida?" Dukkan su suka yi ƙasa da kansu saboda girmama shi a matsayinsa na surukin su. Shirin da suka yi ba ƙaramin haushi ya bawa Alhaji Sharif ba. Cikin kufula ya ce, "Ba da ku nake magana ba, za ku maida ni wani sa'an ku?" Haidar ya ce, "Daddy, dama mun zo ne ganin matanmu domin yanzu haƙƙinsu yana kanmu." Wani mari Alhaji Sharif ya zabga wa Haidar sannan ya ce, "Ni zaka duba ka ce wai haƙƙinsu yana kanku? A lokacin da na raini yara na a cikin ku wani shege ne ya zo ya bani agaji, ko kuma kun samu labarin na gaza biya musu buƙatunsu da za ku ce min wai haƙƙinsu na kanku? To ina so ku sani idan ma wannan mutumin ne ya turo ku wanda yake ikirarin shine mahaifinku, to ku koma ku ce masa har abada yara na ba za su tare da ku ba, kuma tunda har Allah ya sa yau na yi tozali da ku, ba wanda zai fita a cikin ku sai kun rubuta takardar sakin yara na." Wata irin zabura suka yi. Dukansu suna duban Alhaji Sharif. Matsowa ya gab da su yana cewa, "Bismillah, ku rubuta musu saki." Da sauri Nur ta matso kusa da daɗin nasu tana kuka tare da cewa, "Haba daddy, me yasa kake son raba sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam?" Kallon ta ya tare da daka mata tsawa yana cewa, "Matsa ki bani waje tun ban saba miki ba." Husna da gudu ta nufi cikin gidan tana kuka don sanarwa da momi. Ai ko ba a fi minti 2 ba suka dawo tare suka a ruɗe. Alhaji Sharif ko har lokacin yana shaƙi wuyan Umar akan lalle sai sun sakar masa yaransa. Momin Nur tana zuwa ta sha gaban Alhaji tana cewa, "A gaskiya wannan abin da kake so kai saba addini ne, ta zaka sa a girgiza al'arshin Allah?" Alhaji Sharif ya dube ta yana cewa, "Ki matsa gaba Lubabatu tun kafin ranki ya ɓaci." Alhaji, sai dai ka min duk abin da zaka yi min, amma ba zan taɓa bari a sakar min yara ba. A fusace Alhaji yayi cikin gida, komai zai ɗauko oho.
Suna ganin haka Momi da sauri ta dubi Umar ta ce, ku yi sauri ku tafi kafin ya fito. Umar ya kalle su sannan ya ce, to in kuma muka tafi ya fito ba matsala? Momi ta ce, ba komai, duk abin da zai yi ya fito ya ga babu ku dole ya haƙura. Aiko nan da nan suka shige cikin motocinsu suka bar gidan don gudun ya zo ya same su, ba su san da wace zai dawo ba. Wanda Alhaji Sharif ya fito ya ga ba su Umar take dubi Hajiya Lubaba ta ce, wato kin sa sun tafi ba tare da sun bani takardar sakin yara na ba ko? To shikenan, kamar yadda suka tafi ke ma ki je yaranki ku tafi, ki ja yaran naki da kika nuna min kice kika yi da iko da su, ki bar min gida. Husna na jin haka ta zube tana faɗin, dan Allah Daddy ka yi haƙuri, kar ka yi haka. Hajiya Lubaba ta ce, ki yi shiru ki daina kuka, na gode Allah tunda ba akan wani laifi ya kore mu ba, sai dai akan hana sakin aure. Ku tashi mu tafi, insha Allah rana irin ita yau kowace tana gidan mijinta, kun huta da wannan hakuwar rayuwa. Tun ta ja hannun yaranta suka shige cikin gida don ɗebo kayan su su bar wa Alhaji Sharif gidansa, don daman ta riga da ta gama yankewa akan farin cikin yaranta wanda ta haƙura da kowanne irin farin ciki nata. Ko da suka shiga cikin gidan tamkar mahaukaci haka ya biyo su, ko tsinke bai bari sun ɗauka ba. Haka ya koro su har bakin gate, sannan ya sa mai gadi ya rufe masa gidansa. Hajiya Lubaba ta riƙe da hannayen yaranta suka tsaye da mai Napep suka hau. Dukkan su sun kasa cewa uffan don kowa da tunanin da zuciyarsa take. Mai Napep ne ya katse musu shirin da cewa, Hajiya, ina za a kai ku ne? Hajiya Lubaba take ta faɗa sunan unguwar su Hajiya Amina. Har ƙofar gida ya kawo su sannan Husna ta fito don an so musu kuɗin sa. Ba ta fi minti 5 ba sai ga ta fito ita da Hajiya Amina. Bayan su Salim mai Napep ne suka shiga ciki ba tare da kowannen su yayi magana ba. A falo suka zauna baki ɗaya sannan suka shiga gaisawa da Alhaji Babba, wato mijin Hajiya Amina. Amsawa ya cikin sakin fuska yana tsokanar Husna, dama ya saba yi musu haka don shi yana matsayin kaka ne a gurin su. Nur ce ma bai fiye tsokana ba saboda yanayin da yanda ta taso a sangarce. Duban Hajiya Lubaba ce sannan cikin nutsuwa ya fara magana, wato shi Sharif ba zai risina da hukuncin Allah ba kenan ko? Auren nan dama rubutacce ne, Allah ya riga ya haɗa shi tun farko, amma yana yi abu tamkar wanda bai da ilimi kwata-kwata. Hajiya Lubaba ta cikin sanyin murya ta ce, korar mu yayi saboda kawai yana so ya tilasta wa mazajen su akan su sake su. Ni kuma nace hakan ba zai yiwu ba, shine ya kore mu baki ɗaya. Hajiya Amina cikin muryar faɗa ta ce, tabbas da ba dan na san Sharif tun yana yaro ba, bai taɓa shan ko sigari ba, da sai na ce ko ya fara shaye-shaye. Allah ya yi maka babbar kyauta ya baka sirrikai masu hankali masu sanin ya kamata, amma ka nemi raba su da ƴaƴayenka. Yanda mazan kirki suke wuya a yanzu shine yake neman mai da kyautar da Allah ya yi wa yaransa. Kin yi min daidai da kika hana faruwar hakan. Yanzu ranar da suka zo gaishe mu idan gidan nan a lokacin Raliya yarinyar maƙotan mu ta shigo, baki ga yanda ta zuba musu ido ba tana kallon har zungurar ta na yi, amma bata san ina yi ba har suka tafi, kuma ta ƙi ta tashi. Suna fita ta ce da ni, Hajiya Mama, dan Allah shigar da ni a wajen ɗaya daga cikin su. Sosai abin ya bani mamaki saboda yanda bata ji kunya ba ta gaya min abin da ke ranta. Ko da na shaida mata matsayinsa a wajena sai da na ga jikinta yayi sanyi. Ta miƙe ta fita, har yau bata dawo gidan nan ba. To ire-iren hakan na faruwa sosai a gari. Alhaji Babba ya ja numfashi tare da cewa, Allah ya kyauta ya kuma shirya mana yaran al'ummar baki ɗaya. Duka suka amsa da amin. Hajiya Lubaba ta ce, dama na kawo su ne nan ne su zauna har zuwa rana ita yau a miƙa su gidajen mazajen su, ni kuma zan wuce namu gidan zuwa safiya. Alhaji Baba ya ce, ba inda zaki je, nan ma ai gidanku ne, ki zauna kafin komai ya daidaita, don na san zai yi nadamar abin da ya yi nan gaba kaɗan. Hajiya Lubabatu ba don taso ba sai don ba ta iya musu da Alhaji Babba ta amsa da to. Ɓangare guda aka ba su da yake babban gida ne. Washe gari Hajiya Amina ta shirya ita da Sunur da Husna suka je gidan nasu dan ɗebo kayan su. Ba su samu Alhaji Sharif ba, don ko da suka tambayi mai gadi cewa bai kwana a gida ba shi ma. Su Umar ko da suka koma gida ba su sanar da daɗin sa yadda suka yi da Alhaji Sharif ba, don tunda ya kasance haka su ma za su iya jure rashin mutuncinsa, kuma kowannen su yayi alƙawarin duk abin da zai yi sai dai yayi, amma ba za su saki matayensu ba. Bayan kwana 2 lokacin har an fara hidimar, domin amare ba inda suka fita saboda gyaran da suke sha. Su ma angwaye tuni kai ya ɗauki zafi tsakanin su sai dai waya. Ko da suka shaida musu suna gidan Alhaji Babba ba su ce da daɗin su ne ya kore su ba, sun ce sun koma gidan ne saboda a can za a yi biki. Amira da Karima su ma sai shirin bikin yayin nasu suke yi, don kusan kullum suna tare saboda sun zama aminai. Ita dai momin su Haidar yanzu kullum suna tare da gwaggon Karima, yanzu ma suna tare suna lissafa abubuwan da za su buƙata na biki. Umar ne ya shigo gida gaida su ya yi cikin fara'a, aikuwa gwaggon Karima ta fara tsokanar sa, angon mummuna, wannan amarya taka duk yanda aka yi mummuna ta tunda kake ɓoye ta ba a ganin ta. Momin su dariya ta yi sanin ta ce, amarya babana ta fi kowace amarya kyau saboda tsadar ta ake ɓoye ta. Dariya suka saka dukkan su. Umar ne ya ce, to kin ji dai, amarya ta mai tsada ce, ba kowanne yake ganin fuskar ta ba. Gwaggo ta ce, wata rana za mu gaji da ganin fuskar ta har mu dinga kore ta in ta zo. Dariya nan ma suka saka, sannan Umar ya ce, daɗi ne ya aiko ni ya ce in kun gama rubuta list ɗin abubuwan da kuke buƙata A bani takardar. Momi ta ce Amira sun fita tun ɗazu ita da Karima, sai dai yanzu ka samo takarda sai mu dinga gaya maka kana rubutawa. Umar ya amsa da to, ya shiga ɗakin ya ɗauko fefa da biro ya zo ya zauna suna faɗa yana rubutawa. Yau Alhamis ya kama ranar kamu, tuni gidan Alhaji Babba ya fara haramar mutane. A lokacin Nur da ƙawayenta suna da Ziko da Jidda sun je gyaran kai da wankin ƙafa. Kana kallon Nur ka san iya haɗuwa ta haɗu da gyara tamkar ka sace ta. Su kansu ƙawaye nata sai santin yadda jikinta ya sha gyara suke. Mai Salim ne suka je gunta ta ce tabarakallah masha Allah, wannan gyaran ku dubu nawa aka miki ko dubu nawa aka miki ya ci kuɗin sa. Murmushi Nur ta yi sana ta ce ai ni kai na ji nake tamkar ba ni bace saboda yanda nake ji a jikina. Wajen mai gyaran nan muka je wacce ta ƙware sosai wajen gyaran amare da kuma turarurruka da humurori da magungunan sanyi. Kai abin sai wanda ya je don komai da ya danganci gyara ta ƙware sosai a kansa. Duk wacce ta shirya zuwa gyaran jiki ko siyan turaren wuta ko kuma humura da kwalakta ko kuma maganin sanyi ta yi min magana, ni kuma zan raka ta har gurin. Mai salon ta gama kwafe namba ta ce gaskiya mun gode amarya Nur, Allah ya baku zaman lafiya. Amin summa amin, Jidda suka amsa mata. Karfe 5 daidai tuni masu lakca sun zo don manyan malamai ne su Hajiya Amina da Hajiya Lubaba da suka ɗauko. Tuni amare sun fito cikin shigar lifaya sai kamshi suke fitarwa a jikin su tamkar an yi musu barin turare. Don suka zauna inda aka tanadar musu sosai suka burge mutane, kowa ya kalle su baya so ya ɗauke idanuwansa. Amira da Karima ma sun halarci kamu sai santin amare suke suna ta yi musu hotuna. Sosai malamai suka yi ja hankali game da rayuwar aure da kuma yadda mace ya kamata ta ɗauki mijinta da daraja. Ba ƙaramin shiga kunnen mutane lakcar ta yi ba, don kowa sai da lakcar ta ratsa shi. Sai bayan sallar magariba sannan suka tashi inda aka share bin ƙananun alƙur'anai masu izifi biyar biyar sai tarbi da kuma turarurrukan wuta. Ana tashi su Amira suka ƙaraso wajen su Nur suna gaisawa sosai. Nur ta sakar musu fuska tana murmushi, dukkansu sun ji daɗi. Masu hotuna sai ɗaukar su suke har wajen bayan sallar isha sannan Nur ta surare cikin gida ta cikin gida. Wajen taron dare Haidar da Umar da abokanansa suka zo, nan suka samu Husna wacce take tare da ƙawayenta da kuma su Amira suna ta hira. Umar yana duddubawa bai ga Nur ba, ya ware gefe yana ɗaukar waya ya fara kiranta. Nur lokacin tana zaune ita da su Jidda suna ta hirar lakcar da suka jiya. Ɗagawa ta da sauri tana faɗin my husband, na yi fushi tun da baka zo ba. Umar ya yi murmushi sannan ya ce ki fito waje my wife, ina in ga kyan da kika yi. Da sauri Nur ta miƙe tana faɗin shikenan my hayati, ga nan zuwa. Da sauri ta shiga gyara jikinta tare da kuma fesa turarurruka ta fito, don ko su Jidda cewa ta yi da su tana zuwa tunda ba su ji wayar da ta yi ba, don har yanzu ta ki nuna musu Umar ɗinta saboda tana kishinta. Shi ma bayan gidan ya zagaya ba tare da su Haidar sun kula ba, aiko ita ma ta zagayo ta ƙofar baya tunda ya hango ta ya shiga godiya ga mahalicin da ya bashi Nur a matsayin mata. Tana zuwa suka shiga kallon juna suna murmushi tare da jin soyayyar junansu. A hankali Umar ya matso yana riƙo hannunta sannan ya ce my love, gaskiya wannan kin da kika yi da ban zo na gani ba da na yi missing sosai. Nur ta rufe fuskarta da hannunta tana cewa kai my hayati, ai ka fi ni yin kyau. Don da ban ganka yau ba da ba zan iya bacci ba. Dukkansu suka saka murmushi suna jin shauƙin juna. Sai kusan 11:30 sannan suka rabu. A hakan ma kiran da Haidar ya dinga jero masa ne yasa ya tafi. Don ji yake ko kaɗan baya so ya tafi ya barta. A can ɓangaren Alhaji Sharif kuwa tuni suka yi baram-baram da Alhaji Matawalle. Duk wasu kuɗaɗe da suke mallakin Alhaji Matawalle tuni ya ba wa Alhaji Sharif, kwana 2 ya haɗo masa su. Sai a lokacin Alhaji Sharif ya fara ganin tashin hankali domin duk kusan rabin duniyar dukiyarsa ta Alhaji Matawalle ce yake juyawa. Tabbas duk da ba wacce ta janyo masa wannan asarar da yake nema yi face ni. Inda ta auri Ashraf da yanzu ya san sai dai ma Matawalle ya yi masa ƙarin wasu dukiyoyin. Haka ya shiga kai kawo tare da neman mafita. Washe gari ranar amare suka yi reception, fita suka yi nan ma sosai suka yi kyau kuma tare da angwayensu suka yi, sai ƙawaye da abokanan angwaye. A ranar su Jidda da suka ga wanda Nur za ta aura tuni suka gane sana ranar birthday ɗinta, sai dai ganin yan biyu ne sosai abin ya ba su mamaki. Sosai suka yaba da mazajen nasu. Nur kowace cikin zuciyarta tana faɗin ni ina ma ni ce na samu wannan haɗaɗɗen guys ɗin. Haka suka sha taron su suka tashi. Washe gari ranar aka yi dinner har iyaye sai da suka je. Sosai Naira ta yi kuka don kowane ɓangare sun nuna musu nasu gata. Sai dare aka tashi. Faɗin irin kyan da amare da angwaye suka yi sai ja mana lokaci. Zai ja mana lokaci amma kowannen su kun san ba baya ba wajen kyau. Ranar Lahadi shine final ranar aka yi yinin biki, amare sosai suka haɗu. Sai wajen ƙarfe 5 na yamma aka fara shirye-shiryen kai amare. Alhaji Babba shine ya yi musu komai na kayan ɗaki don ba laifi suna da kuɗi sosai. Shi ma Hajiya Amina da Hajiya Lubabatu su ma sun kashe nasu kuɗi sosai a ɓangaren kicin da kayan turare. Alhaji Babba ya kira Alhaji Sharif a waya don ya zo a matsayinsa na uba yi wa yaransa faɗa kafin a tafi da su. Sai dai ya shaida wa Alhaji Babba wai baya gari kawai ya yi musu faɗa. Wajen ƙarfe 6 motocin ɗaukar amarya suka ƙaraso gidan. A lokacin tuni kowacce an shirya ta cikin lifaya mai tsadar gaske. Hajiya Amina ita ce ta yi musu nasiha mai ratsa jiki tare da jan hankali.
Akan su zauna zaman lafiya da mazajensu da kuma danginsu. Bayan an kai su ne wajen Hajiya Lubabatu da danginta, su ma dai nasiha suka musu kafin a wuce da su ɗakin Alhaji Babba. Sosai ya musu nasu nasiha tare da fatan alkhairi, sannan aka ɗauko kowacce aka nufi motar da su. Sosai suke kuka don dukkan su sai da suka ji suna kewar momin su. Mota ɗaya aka kai sa su a ciki aka wuce da su gidajen mazajen su. Tunda aka je unguwar da gidajen su Nur suke, kowace mace ta shiga santun unguwar take. Ana zuwa gidajen su tuni kowace ta buɗe baki da hanci tana kallon irin tsaruwar da gidajen suka yi. Suna shiga kuwa dukkan su nema suka yi su zama 'yan ƙauye saboda kallo. Masha Allah amare, Allah ya baku zaman lafiya da mazajen ku, ita ce addu'ar da kowa ke yi musu. Sannan aka watse, kowace aka barta ita kaɗai a cikin gidanta. Nur na zaune a bakin gadonta da idanuwanta a rufe saboda kukan da ta sha. Umar ne ya shigo ɗakin ɗauke da sallama a bakinsa. Cikin dashashshiyar murya ta amsa, idanuwanta a rufe har lokacin. Ƙarasowa ya kusa da ita ya zauna yana janyo ta jikinsa. Cikin muryar raɗa ya ce, "Wai ba ya taɓa min amaryata take kuka haka?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Da sauri ya buɗe fuskar ta yana faɗin, "Haba my wife, kin san ban san wannan kukan naki ko?" Jin ta yi luf yasa ya miƙe tare da ɗauko ta kacokan ya ɗora ta kan cinyarsa. Ya sa hannu ya cire mata naɗin lufayarta. Wani kamshi ya ji ya bugi hancin sa, take ya lumshe idanuwansa yana ɗora fuskarsa a wajen wuyanta. A hankali ta lumshe idanuwanta tana jin wani irin abu na yawo a cikin dukkan jikinta. Da ƙyar Umar ya saita kansa ya miƙar da Nur suka shiga toilet tare. Alwala suka yi sannan suka zo suka gabatar da sallah tare da miƙa godiyarsu wajen Ubangiji. Nan ya shiga yi mata tambayoyi a ɓangaren addini, ba laifi sosai ta bashi amsa. Don momin sai ta dinga koya mata littattafan addini bayan ta dawo daga Malaysia. Fitowa suka yi falo ya zaunar da ita sannan ya nufi kicin. Plate ya ɗauko da kofuna sannan ya dawo ya zo ya ajiye. Sannan ya ɗauko ledar da ya shigo da ita. Kaji ne a ciki da kayan ciye-ciye, ai ko nan ya shiga bata tun tana jin kunya har ta saki jiki ta fara ansa. Sai ya ta kawar da kai sannan ya ƙyale ta shi ma ya ci, sannan ya kwashe kwanukan ya maida sauran kayan ciye-ciyen kuma ya saka su cikin freezer kicin ya rufe. Yana dawowa falo ya samu Nur bata nan, ko da ya shiga ɗakin jin ta motsin ta yayi a toilet. Fita ya koma ɗakin sa ya nufi toilet da ya je ya wanka shi ma. Nur na fitowa ta saka wata sabuwar rigar barci da ta gani a cikin jerin kayan sif ɗinta. Turare ta yi amfani da shi a da kwalakta ta ke wani ni'imtaccen ƙamshi ya mamaye jikinta. Hayewa gado ta yi ta kwanciyar ta abinta. Umar shi ma yana fitowa daga wanka ya shafa wani lotion mai ƙamshi sannan ya fesa turaruka ya fito. Daga shi sai gajeren wando da singlet haka ya nufo ɗakin nata. Yana shigowa ya ganta har ta kashe fitila mai haske ta bar mai duhu. Gadon ya ƙarasa yana shakar ƙamshin ta tamkar ya zauce. Wannan kowanne irin ƙamshi ne, gaskiya yayi masa sosai. Kwanciya yana janyo ta ƙirjinsa, take ya shiga shafa ta yana raɗa mata magana a kunne. "My wife, ki buɗe idanuwanki mu raya wannan dare don ba na bacci ba ne." Bata masa magana ba sai ta ji ya fara wuce gona da iri ta fara neman agaji. Tuni Umar ya fita hayyacinsa don bai san ma ta yayi ba har sai da ya tabbatar da ya anshi budurcin Nur. Sosai Nur ta sha wahala don har suma ta yi saboda jin maza bisa kanta. Sai bayan ya nutsu ya ɗauke ta ya haɗa ruwan zafi ya gasa mata jikinta sosai sannan ta farfaɗo. Sai dai rigima ta shiga yi masa tamkar ƙaramar yarinya. Ya rasa yadda zai da ita, da ƙyar ya lallaɓa ta ta yi bacci ya janyo ta jikinsa. Yana shafa ta tare da saka mata albarka don ya samu abin da yake so. A ɓangaren Haidar da Husna ma hakan ce ta kasance, shi ma ya samu kan Husna sai albarka yake sa masa tare da farin ciki tarin jin ƙaunarta da kuma shigar da yana shigarsa. Washe gari wajen ƙarfe 12 suka tashi daga bacci, kowannensu wanka suka yi sannan suka shirya suka fito. Samu suka yi an kawo musu breakfast, wata guntuwar takarda suka gani kowacce wacce Umar yana duba ya ga rubutun Amira ne. "Yaya, ga breakfast ɗinku nan, inji Momi ta ce ba ta son amare su fara girki har sai nan da sati 2." Murmushi yayi kawai sannan ya ajiye takardar ya ce wa Nur, "Gashi nan an hutar da ke kin ji, Momi ta ce ki ba wa ɗanta kulawa su kawai. Sannan ta ce banda kuka irin na jiya da kuma suma." Nur ta shagwaɓe ta turo baki tana kai masa duka tare da cewa, "Ai na san sai na gaya wa Momi irin yadda ka ci zalina." Umar ya kuma kama kunnensa yana cewa, "I am sorry my wife, na daina ba zan ƙara ba." Zaro idanuwa ta tana cewa, "Har sau nawa zaka yi zaka ce ba za ka ƙara ba?" Umar ya kashe mata idanuwa yana cewa, "Yanzu ma kuwa in mun yi breakfast." Da sauri Nur ta kwaɓe fuska tana cewa, "Please Hayati, please Hayati." Haka suka yi breakfast ɗin su sai tattalin juna suke. Duk motsin da za ta yi sai ya tambaye ta menene. Sai da suka yi sati 2 cif sannan suka fara fita. A lokacin shi ma Umar ya fara zuwa aikin sabon kamfanin na daɗin su, sai dai ko ya fita suna maƙale a waya shi da Nur ɗinsa, tana zabga masa shagwaɓa kala-kala. Shigowar Husna biyu gidan Nur, amma ita ko sau ɗaya bata taɓa fita ba bare ta shiga. Yau ne dukkansu za su fara girki, don haka kowacce tuni ta shiga kicin don tarar mijin nata.
Da girki mai daɗi. Wajen ƙarfe 5 tuni Nur ta kammala girkin ta, kuskus ta yi masa da miyar kayan lambu tare da farfesun kayan ciki, sai kuma lemon kwakwa mai daɗi ta jera masa a dining table. 5:30 Umar ya shigo cikin ɗaki gidan ɗauke da sallama tare da kiran sunan my wife ɗinsa. Fitowa ta yi cikin shigar riga da skirt na atamfa sun kama ta sosai, sai kamshi take fitarwa. Da sauri ta nufe sa ta faɗa jikinsa tana masa oyoyo. Rungume ta yi sosai, sai kissing ɗinta na ko ina jikinta yake. Shafo marar ta yayi yana cewa, "Baby, ina jin fa na yi ajiya a wajen nan." Da sauri ta miƙa hannunsa tare da dariya tare da cewa, "Tun yanzu Hayati? Ai yayi wuri." Umar ya sake ta yana cewa, "Wurin me yayi? Ai na fi so ki riga Husna samun ciki don mu nuna musu mu ɗin na daban ne." Dariya ta yi kawai tana ansar jakar hannunsa tare da riƙe masa hannu suka nufi bedroom. Tuni ta haɗa masa ruwan wanka tare da kaisa toilet ɗin, ai kuwa ya riƙe ta tare da suka yi wankan suka fito. Bayan sun gama shiryawa suka nufi dining, ta yi serving ɗinsa ya ci abincinsa yana santi. Bayan sun yi sallar magariba haka suka shirya suka nufi gidansu Haidar, daga can za su je su gaida Momi da Dadi. Haka suka samu suna shirya, don haka tare suka tafi a mota ɗaya. Suna zuwa Momi da far'a ta rungume Nur da Husna tana faɗin, "Oyoyo yara na ƴan albarka." Don suka gaishe ta cikin girmamawa sannan aka shiga hira. Amira kuwa sai kwasa hira suke ita da Husna, duk da jefi jefi Nuru na saka mata baki. Suna haka Daɗi ya shigo, nan suka gaishe shi cike da girmamawa. Amsawa yayi cike da sakin fuska. Nan ya shigo tsokanar su Nur da yake Alhaji Abubakar akwai su da wasa da dariya. Lokacin da za su tafi leda guda Momi ta ba su na kayan kwalliya da atamfofi, shi kuwa Daɗi makullin motoci ya ba su kowace ɗaiɗai, sannan ya ce za su zaɓi ƙasar da suke so su je honeymoon. Sosai su Nur suka ji daɗin yadda Momi da Daɗin su Umar suka anshe su, sai a lokacin suka tuna Daɗin su wanda ya yi watsi da rayuwarsu, sosai suka ji rashin daɗi akan haka. Take Nur ta ji kewarsa sosai da kuma son ganin sa. Bayan sun dawo gida ta ɗauki wayar ta ta shiga kiran wayar Daɗin ta, sai dai har ta gama ringing bai ɗauka ba. Haka ta ci gaba da kira, ƙarshe ma ta ji an kashe wayar. Umar tuni ya fahimci halin da take ciki, nan ya shiga rarrashinta da kalamai masu daɗi har ya samu ta ware. Bayan kwana 2 suka je gidan Alhaji Babba gaida shi da Hajiya Amina. Nan suka samu labarin momin su ta koma gida, don haka daga nan suka wuce gidan su momin su don gaida ita. Sosai ta yi farin ciki da ganin yaran nata, ta yi musu addu'ar zaman lafiya ɗorarre a gidajensu. Bayan sun dawo gida da kwana 2 suka fara shirye-shiryen tafiya London don yin honeymoon. Kafin su tafi sai da suka je suka yi ne a gidan momin su Haidar, har gidan Gwaggo Karima suka je. Ranar washe gari jirgin su ya tashi suka tafi ƙasar London. A can ma dai kula sosai suke bawa junansu su duka, a haka har Nur ta fara laulayi. Sosai Umar ya shiga murna zai samu baby, har Momi da Daɗi sai da ya kira ya shaida musu. Kullum yana manne da ita yana tattalin ta tamkar kwai, ita kuwa sai kuma narke masa take tamkar yarinya. Tuni Alhaji Matawalle ya maka Alhaji Sharif ƙara, ko da suka shiga kotun sosai kan Alhaji Sharif ya kulle da jin irin ƙaryar da Alhaji Matawalle ya yi masa akan kuɗin da yake bin sa. A take aka shiga shari'a, aka bawa Alhaji Sharif kwana 2 kacal ya haɗo kuɗin da Alhaji Matawalle ke bin sa ko kuma a kama sa. Tuni akan Alhaji Sharif ya ɗauki caji don yana tuƙin motar ko gabansa baya gani. Duka duka dukiyar tawa zan ɗauka na bashi na kwashe na ba Alhaji Matawalle kenan, wallahi ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ake ta zancen zuci har ya isa gidansa. A kwana biyun da aka bashi sai gashi ya rame, kuma har yanzu bai haɗa kan kuɗaɗen da ake buƙata ba. Haka ya tattara ya nufi zaman kotu, sai dai ko da aka zo kan shari'arsa take ji an ce an gama shari'arsa saboda an biya masa kuɗaɗen da ake bin sa. Take ya shiga mamakin waye ya biya masa wannan zunzurutun kuɗin. Sai bayan an fito daga kotu ya ga Alhaji Abubakar ya nufo sa yana murmushi. Hannu ya miƙa masa tamkar ba zai amsa ba, sai kuma ganin mutane ya sa ya bashi hannu suka yi musabaha. Jaje ya yi masa sannan ya ce, "Ina taya ka murna da samun nagartattun yara domin su ne suka biya maka wannan kuɗin da ake binka." Sosai Alhaji Sharif ya shiga mamakin wanne yara kenan. Alhaji Abubakar kamar ya san tambayar da yake wa zuciyarsa kenan ya ce, "Surukanka, mazajen 'ya'yanka." Yana gama cewa haka ya shige ya tafi ya bar Alhaji Sharif tsaye tamkar an dasa shi. Tun daga lokacin Alhaji Sharif ya fara nadama tare da jin wata irin kunya na kama shi. Bayan shekara 2 Nur tuni ta haihu don har ta sami bebinta mai suna Fatima. Sunan momin su Umar ne, ta yi wayo suna kiranta da suna Anam, yarinya mai kyau tamkar iyayenta. A lokacin Husna ita ma ta samu ciki sai laulayi take. Saura sati 3 bikin su Karima da Amira don tare za a haɗa su. Tuni gwaggon Karima ta yi aure, ta auri wani malamin makaranta, suna zaune lafiya ƙalau abinsu. Daɗin su Nur kuwa tuni yayi nadama kuma ya dawo da matarsa Hajiya Lubabatu, don yanzu ita ma har ciki gare ta, sai yanzu za a yi wa su Nur ƙani ko ƙanwa. Yanzu da daɗin su Nur da daɗin su Umar sun zama aminan juna, komai a tare suke yin sa tamkar ciki ɗaya haka suka koma. Nur kuwa da Umar tamkar su cinye juna haka suke wa junansu, kuma a gaban mutane ba sa kunyar nuna wa junansu soyayya. Tuni sun yaye Anam an kai wa momin su Umar ita. A lokacin Husna ta haihu ɗanta Namiji mai kama da Haidar. Ranar suna ya ci sunan daɗin su Abubakar Sadiq, suke kiransa da Little Daddy. An sha bikin su Amira da Karima. Nur ce akan komai lokacin Husna na jego, don haka duk wani kayan gyara Nur ce ta shiga gaba aka gyara su. A lokacin Momins ta haifo musu twins duk maza, sosai suka yi murna tun da dama sun san ba wuce haihuwa ta yi ba, kawai dai Allah ne ya tsayar mata da shi. A lokacin Nur kuma ta kuma samun wani cikin, sai laulayi take, nan ma Umar tuni ya ajiye aiki don kulawa da baby Nur ɗinsa tamkar wata baby ƙarama. Ta koma makarantar ta ta kammala, amma Firya ya ce baya son matarsa tana yawo cikin maza. Haka ta hakura ta rabu da shi, sai dai tuni ya buɗe mata katon wajen sai da kaya, aiko ta fara sai da kayan mata, takalma, mayafai da atamfofi, leska da sauransu. A lokacin ta haifi ɗanta namiji wanda ya ci sunan Alhaji Sharif. Ko da Alhaji Sharif ya samu labarin an yi masa takwara, take ya ba wa yaron kyautar wani sabon kamfaninsa da ya gina, suna kiransa da Arif. Yaro mai farin jini don kowa so yake ɗauke sa. Nur ce ta fito harabar gidan da riƙe da Arif a kafaɗar ta, aiko sai ga motar Umar ta danno kai cikin gidan. Yana fitowa ya nufo ta ya rungumo ta ita da Arif yana faɗin, "Wannan kyau haka mai wafi, ko dai an shirya karɓar ƙanin Arif ne yau ko ƙanwarsa?" Turo baki tai tana ce, "Haba dai, duka duka watan Arif nawa? Ni gaskiya ba zan sake haihuwa yanzu ba." Dariya yasa yana lakace mata hanci sannan ya ce, "Aiko ba ki isa ba, raguwa kawai. Ai ki shirya, yau cikin twins zan yi miki, don haka ina so ki haifa min irin twins ɗin gidan momi." Nur ta ce, "Haɗa wannan yaran marasa jin magana, ai ba zan iya da su ba." Dariya yana cewa, "Ni ma yanzu da na je ɗauko Anam da ƙyar na ƙwaci kaina a hannunsu, wai ba zan taho musu da ita ba, har Little Daddy shi ma yana gidan sai saka momi magana suke." Nur ta yi dariya tana cewa, "A hakan kake so na haifo irin su kenan, ni ma ita ai ta sani magana." Dariya yayi sannan ya ce, "Ke ma aikin sa momi magana don ta gaya min komai." Turo baki tai tana cewa, "Ni din ba wata magana da na saka momi." Umar ya ce, "To my wife, da wasa nake, ai ke ba ki sa magana. Kawai dai ke abu ɗaya kika tashi da shi, ƙuruciyarki." Nur ta dube ta sannan ta ce, "Me na tashi da shi?" Murmushi Umar yayi kafin ya matso kusa da kunnenta ya raɗa mata cewa, "Tsanar talaka." Dariya ta tana rufe idanuwa sannan ta ce, "Komai sai gashi kuma sai gashi na faɗa soyayyar da talakan tun bai san waye shi ba." Dukan suka saka dariya, yana rungume da ita tare da cewa, "Ni ma ina son ki my wife ɗina, matata har abin alfahari na. Allah ya miki albarka ya kuma ƙara mana zaman lafiya a cikin aurenmu." Da amin, Nur ta amsa tana mai sumbatar goshin Umar, don a yanzu tana jin duk duniya babu macen da ta kai ta sa'ar samun nagartaccen namiji kamar sa. Alhamdulillah, a nan ana kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Na Fi Ƙarfin Talaka. Abubuwan da yake ciki, Allah ka yafe mana abin da yake daidai, Ubangiji Allah ka ba mu ikon.